Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a bara an samu ƙaurar jama'a da aka daɗe ba a ga irin shi ba a shekaru da dama, inda sama da mutane miliyan 110 suka bar gidajensu a faɗin duniya. Hukumar ta ce rikicin Ukraine yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi haddasa wannan lamari. Ga rahoton Lesia Backlet daga Warsaw.
Yawan yaƙe-yaƙe da cin zarafin bil'adama suna cikin manyan dalilan da ke sa mutane tserewa daga gidajensu. A cewar Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, adadin mutanen da suka rasa matsugunansu a shekarar 2022 ya kai miliyan 110.
You may recall.
Idan za ku iya tunawa, 'yan shekaru da suka gabata ko kuma a bara lokacin da muka sanar da cewa a karon farko an samu sama da mutane miliyan 100 da suka rasa matsugunansu, to tuni yanzu aka ƙara kashi 10% a kan wannan adadin. Rahoton ya ce yaƙin da ake yi a Ukraine shine kan gaba wajen haddasa gudun hijira a shekarar 2022.
Last year,
A bara adadin mutane da aka tilasta wa barin Ukraine ya kai miliyan 5.7. Wannan shine rikicin 'yan gudun hijira mafi girma da muka gani tun bayan yaƙin duniya na biyu. Mafi yawan 'yan gudun hijirar Ukraine suna cikin Turai, musamman a ƙasar Poland. Tarayyar Turai ta ba da umarnin kariya na wucin gadi, wato Temporary Protection Directive, a cikin Maris ɗin 2022, wanda ya baiwa 'yan Ukraine damar zama da aiki a Turai.
Згідно оцінок Міністерства соціальної політики Польщі, близько 1 400 тисяч громадян України, які отримали статус ВП.
A cewar alƙaluman ma'aikatar walwalar jama'a ta Poland, kimanin 'yan ƙasar Ukraine miliyan 1.4 sun sami matsayin kariya na wucin gadi, kuma kimanin 900,000 daga cikin waɗannan sun samu aiki a cikin watan Fabrairu zuwa Maris na wannan shekara.
І також відповідно представникам СУ близько 900 тисяч питання в середньому за лютий-березень.
Yawancin 'yan gudun hijirar Ukraine sun yi karatu mafi zurfi, kuma hakan ya taimaka wa yawancinsu samun ayyuka masu kyau a Turai.
Якщо подивитись там на відсоток людей з університетською
Adadin 'yan gudun hijirar Ukraine da ke da ilimin digiri na jami'a yana da yawa sosai, kuma wannan ne ya ba su damar daidaitawa da hanyoyin gudanar da aiki na EU. Har ila yau suna da sanin Turanci ko wasu harsunan waje. Amma duk da cewa 'yan Ukraine sun samu karɓuwa a ƙasashen Turai da Amurka da kuma Canada, har yanzu wasu na fuskantar ƙalubale da dama.
the majority of the refugees fleeing Ukraine are women and children.
Yawancin 'yan gudun hijira da ke tserewa daga Ukraine mata da yara ne, don haka ko da abubuwa masu sauƙi kamar samun damar kula da yara don baiwa mata damar yin aiki, wannan babbar cikas ne da mutane da yawa ke fuskanta.
So even things as simple as accessing childcare to enable women to work, this is a huge obstacle that a lot of people are facing.
Wani bincike da Cibiyar Dabarun Tattalin Arziki ta Ukraine, wato Ukrainian Center for Economic Strategy, ta gudanar ya ce 'yan gudun hijirar na Ukraine suna kuma fama da asarar kuɗaɗen shiga. Kashi 42 bisa ɗari na 'yan Ukraine suna da isassun kuɗin abinci ne kawai, ko kuma kuɗin bai isa ko da na abinci ba.
42% лише на їжу або не вистачало навіть на їжу.
A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, fiye da kashi 70 na 'yan gudun hijirar Ukraine suna son komawa gida idan yaƙin ya ƙare.
Передусім членство України в Європейському Союзі, НАТО.
Ga mutane da yawa, yana da muhimmancin cewa Ukraine ta zama membar Tarayyar Turai da na NATO.
Люди хочуть відчувати безпеку. Так? Повертаючись додому, вони хочуть мати впевненість, що ця ситуація не повториться.
'Yan Ukraine suna son a tabbatar da cewa yanayin yaƙin ba zai sake faruwa ba. Kafin yaƙin Siriya a shekara ta 2011, akwai 'yan gudun hijira kusan miliyan 40 da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu a duniya. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tun daga lokacin adadin ya ninka fiye da sau biyu.